Ya ishe mu abin da ya faru a sati ɗaya ko sama da haka da ya wuce. Shi ne ta yadda ya zamanto aka kama sarkin daular Gobir, ya zamanto aka hallaka shi. Babu shakka, ba yadda za a ce wani janar na soja ko wani babba daga cikin AIG da aka taɓa yi a Najeriya ko suke kai yanzu da sauran ire-irensu, a kama shi a yi satuttuka sama da 4, amma a ce ba a shiga wannan dajin ko da ba a samo shi ba, to kuma za a samo rayuka da ake ganin waɗannan masu ɓarnan za a ɗauki fansa ma kafin su. Amma abun baƙin ciki, abun takaici, sai ga shi shiga ma dajin ba a yi ba, sai dai magana da gwamna yake yi na wannan jihar cewa kar ma iyalin mai martaba sarki su motsa, suna nan suna ƙoƙari wajen fito da shi. Abun baƙin ciki, abu ya bayyana cewa wannan sarki mai martaba ya magana, kusan sun cire masa ido, yadda ya zamanto jini duk gashi nan a jikinsa ya fallasa, yana cewa gwamnati, shekara 40 da ɗoriya ina yi ne muku aikin gwamnati, na yi karantarwa, sannan kuma ƙarshe na kasance a sarauta. A zo a fidda mu saboda irin wahalar da muke sha. Amma Allah cikin ikonsa abu duk ya gagara, sai da aka kashe sarkin daular Gobir ko daular Hausawa.